375. Alfasal sadis, fasali na shidda, fi su'alil qabri wa azabihi. Zai yi bayani ne akan tambayar da ake a cikin kabari da kuma tabbatar da akwai azaba a kabari. Annabi ya tabbatar da haka. Shi kan daman Alqur'ani, duk lokacin da za mu karanta shi muna kudirewa ne babbar mu'jizar manzon Allah muke karantawa, kuma muna kudirewa cewar shi Alqur'ani shine littafin da ya yi manzon Allah. Dukkan ayoyin Alqur'ani yabo ne ga manzon Allah. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahun lahu min al-alim. Wala mashhur salam yana Allah kai salati a bisa wanda sai na Umaru ma bai gane shi ba, bai san shi ba. Salli ala man Umaru lam yadri wa suwaru min nurihi, dukkanin abin da ya bayyana na mazahiru hasken manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasuwaru madahun lahu, duk surori yabo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min al-ali, daga Allah. Saboda haka idan muna karanta Alqur'ani mu yabon annabi muke gani kurum. Haka idan muna karanta hadisan manzon Allah, manzon Allah suke tuna mana kawai. Uhibbuka hubban la yukayyifu amruhu wa kullal ladhi yahwaka aw man yuhaddisu. Wala mashhur islam yana cewa ya Rasulullahi, ni ina son ka gagarumar soyayya wacce ba za ta yiwu a ce siffanta ta yaya take ba. Wa kullal ladhi yahwaka, kuma ya Rasulullahi ina son duk wanda yake son ka, aw man yuhaddisu, ko wanda yake zantarwa anka daga gare ka, wanda yake karanta hadisanka, ina ƙaunar sa ya Rasulullahi, saboda hadisanka kai ne kake magana ya Rasulullahi. Shine wato wannan fasali kenan zai magana akan tambayar kabari da azaba. Duk mutumin da ya kore tambayar kabari to ya karyata manzon Allah, wanda ko ya karyata manzon Allah ya karyata Allah. Saboda shi manzon Allah duk abin da kai masa Allah kaiwa. In ka gaskata manzon Allah ka gaskata Allah, in ka bi manzon Allah ka bi Allah, in kai shakku akan maganar manzon Allah ingantattu to ka yi shakku akan lamarin Allah. Shine abin da malam yake gaya mana, shine su'alul qabri wa azabuhu sabitani, tabbatattu ne a cikin sunnar manzon Allah daga hadisai waɗanda za su zo da kuma ma maganar Alƙur'ani kuma, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da faɗi matabbaci tun a nan duniya da kuma lahira. Haka nan a cikin faɗin Allah, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Idan an game wa duk wanda ya shi cikin kabari an gama masa tambayoyinsa, in ya cinye ya cinye, za a dinga bujuro masa aljanna. Idan ko mutum ya faɗi, Allah ya kiyaye mu, to su yan wuta waɗanda suke a cikin wato kabari ana bujuro musu wuta safiya da yamma, ana gargasa su. Saboda shi kabari masauki ne, in ma dai dausayi na aljanna ko kuma rami na wuta. Shine yuraduna alaiha, ana bujuro su ga wuta guduwan da safiya wa ashiyan da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu, amma a ranar da kiyama za ta tashi, adkhulu ala fir'auna, sai a ce da mala'iku ku shigar da mutanen Fir'auna ashaddal azab, mafi tsananin azaba. Wannan aya malamai sun fasara ta da maganar azabar kabari ake nufi da ita. Saboda haka azabar kabari tabbatacciya ce. Sai hadisai da malam ya fara kawowa. عن البراء بن عازب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقعد المؤمن في قبره أتي ثم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فذلك قوله: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Daga Bara'u dan Azibu, Allah ya kare ya gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza uqidal mu'minu, idan an zaunar da mu'mini, mabani lil majhuli ne, shi mu'mini shine na ibul fa'il, Idan an zaunar da mumini, mala'iku ne za su zaunar da shi. Shi kan mutum da an binne shi, ana tafiya daga binne shi mala'iku za su shigo, ko dai na azaba ko na rahama, sai su zaunar da mumini. In kafiri ne ma shi ma haka za a yi masa. Saboda haka ya ce sai a zaunar da mumini fi kabarihi, a cikin kabarinsa, a faɗaɗa inda za a zaunar da shi din. Shine abin da ya faɗa, shine ba'da dafnihi wa raddi turab alaihi, bayan binne shi da mayan masa da turbaya a kansa. Idan aka zaunar da shi, utiya, sai a zo wato ishi bilabazul majhuli, utiya kenan, a zo ai atahu malakani aswadani, sai mala'iku baƙaƙe guda biyu su shigo, azarakani masu ido wato shuɗi, shine azarak, idon su yayi shuɗi, babu alamar rahama. Su waye waɗannan mala'iku? Su ne Munkarun da Nakir. Saboda halittar da Allah ya musu, ba wasu mala'iku ba sa yin kama da su, ballantana mutum ya kama da su. Sai dai suna tabbatar wa da mumini idan ya ba su abin da suke zo tambaye shi, suna ba shi bishara. Amma kafiri ko firgita shi za su azabtar da shi. Waɗannan mala'iku biyu zai zaunar da mutum. Summa ya shahadu Allah ilaha illallah. Shi mumini idan an tambaye shi, to ba shi da haufi, ba shi da tsoro, sai ya kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida cewa hakika annabi Muhammadu manzan Allah ne. Shine abin da yake kawo nan, jawaban ala su'alihima. Wannan fa tambaya ce dangane da tambayar da za su yi masa, man rabbuka, shine anillahi wa anir rajul alladhi bu'isa fikum. Za a tambaye shi wa aka turo masa. Za mu samu hadisai a nan gaba cewar manzan Allah ake kawo a cikin kabarin. Saboda haka duk wani mutum musulmi ya ƙoƙari ya saba da hidima ga annabi, salati da tasalimi da yabo da ƙauna da biyayya. Shikenan kun saba da manzan Allah, ita ce maganin shiga kabari. Amma in ba haka ba akwai matsala. Saba da salatin annabi da hidima gare shi da ƙauna, saboda ba makawa sai mutum ya je kabari. Kuma ba wai iya kabarin ba, duk wanda ya mutu kawai sai an tashe shi, sai an turo masa irin wannan. Dan kada su ce ba za su sa a cikin kabarin ba. Kawai in dai mutum ya mutu sai an masa wannan tambaya. Saboda haka abin da za a tambaye shi kenan a cikin kabari a kan wanda aka turo masa. Wa an addinin ladhi kana alaihi, kuma za a tambayi mutum a cikin kabari dangane da addinin da ya kasance a kansa, addinin da yake yi a rayuwarsa. Kama ya ati fi raqa'iq, kamar da zai zo a nan cikin raqa'iq a cikin kitabur zuhudi, shine abin da za a tambayi mutum a cikin kabarinsa. Fadhalika qawluhu, shine faɗin Allah, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, shine faɗin nan na Allah cewa Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da faɗi matabbaci fil hayatid duniya, tun a nan duniya, wanda suka tsaya akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa fil akhirah, haka a lahira za a tabbatar da su akan wannan. Shi abu sai ka saba da shi za a tabbatar da kai a kansa, amma ba a yin yau ba kayo harbi ka ce kawai sai mutum, shi mutum ce sai ya mutu sannan zai saba da kalmar la ilaha illallah. A'a, kai ta faɗatta, kai ta faɗatta ta shiga bakinka, in ka zo rasuwan ma sai ta zo ba wahala. Amma idan mutum bai saba da ita ba, a to in zo mutuwa kuma sai ce za ta zo, ai ba ta san shi ba shi ma. Saboda ita halaran Allah gwargwadon yadda kai tafi gurin ta haka za ta zo. In ka saba da ita sai ta saba da kai. Ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shiddati. Ba da za a ce sai lokacin da wato tura ta kai bango sannan ka ce za ka koma ga Allah. A'a, ka saba da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine at-tasbitu fi dunya ala al-imani, ma'ana tabbatarwa ɗin nan Allah yana tabbatar da muminai akan imani a nan duniya, hatta ya mutu alaihi, har su mutu akan imani din. Shine wa fil akhirah, amma a lahira inda su'alul kabari, lokacin tambayar da ake a cikin kabari, wa fitnatihi, Da lokacin fitinar kabari. Fitinar kabari a tambayi mutum abin da bai sani ba, domin duk kwarewarka, duk kazar-kazar ɗinka, aka tambaye ka abin da baka sani ba, shikenan an kure ka. Amma idan aka tambaye ka abin da ka sani, wanda ka sani shine sayyidina Rasulullah, in ka saba da shi. Wa ma yus'al al-abdu fil qabri ankum wa qul khadimi wasfa li bika in bu'is. Malama Shehul Islam yake cewa duk lokacin da za a tambaye ni wannan bawan mai yabon ka ya Rasulullah, duk lokacin da za a tambayi wannan bawan dangane da ku ya Rasulullah, abin da nake fata ka ce wa waɗannan mala'iku, ai wannan wanda kuke tambaya din ai khadimi na ne. Kaga ko idan manzo Allah ya ce kai masoyinsa ne, ai shikenan magana ta gari. Wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna. Sai hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: innal abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u qara'a ni'alihim, atahu malakani fayuqidanihi fayaqulani: ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli لمحمد صلى الله عليه وسلم؟ فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبد الله ورسوله. فيقال له: انظر إلى مقعدك من النار، قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة. فيراهما جميعا. وأما الكافر أو المنافق فيقال له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: لا أدري، كنت أقول كما يقول الناس. فيقال: لا دريت ولا تليت. ويضرب بمطراق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين. رواهما الخمسة. Wannan hadisi daga sayyidina Anas ne dan Malik, yardajjen sahabin nan, khadimin sahabin nan, ko ana so kuma ko ba a so, shine sayyidina Anas, yardajjen sahabin manzon Allah ne, khadimin annabi, wanda ya yi rayuwa shekara 10 a hannun manzon Allah, ya ne masa hidima. Allah ya kara yadda gare shi. Wannan hadisi daga gare shi ne, ya ce manzan Allah ya ce, innal abda, shi bawa, wato ana nufin istimali kenan mutum, idan ku a fi kabari, idan aka ajiye shi a cikin kabarinsa bayan an gama binne shi, wata walla an wa ashabu, wato waɗanda suka zo binne shi su ne ashabu a nan, ba wai lallai sai abokansa ba, kawai wanda suka binne shi shine ashabu da fanihi kenan ko ma abota binne shi suka juya. Wa innahu la yasma'u qur'ana ali, manzo Allah ya ce wallahi wannan na cikin kabarin yana jin ɗabɗab na takalmin waɗanda suka to kaga kenan an dawo da ran. To dai kowane bawa an binne shi yana ji, me tunaninka da sayyidul wujud kuma? Kowane bawa ma dan ya mutu ai yana ji. In an binne shi a kabari yana jin karar takalmin waɗanda suka juyo. Damar fitowa ne babu, ya riga ya je an kama shi a inda za a kama shi, kuma kowa sai ya je wannan gurin. Allah ya khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mutum yana jin ƙarar takalmi, shikenan yana nan a cikin kabari, a tahu malakani, sai mala'iku biyu su zo masa, wa yuqidanihi, sai su zaunar da shi, fa yaqulani, sai su ce masa, shine fa yaqulani lahu, abin da za su ce masa, annabi Muhammadu za a kawo da cikin kabarin. Ya jama'a, ya kai musulmi, kai ƙoƙari ka san kimar annabi. In baka san kimar annabi ba, za ka zo duniya a banza, ka mutu a banza, kuma a jefa ka a wuta wallahi. Manzan Allah ake sawa da shi. Shi ko babban kusaci da ake nema ga manzan Allah, yawan yin salati a gare shi da bin sunnarsa da soyayyarsa. Saboda haka idan suka zaunar da mutum a kabari, sai su ce da shi: ma kunta taqulu fi hadha rajul? Kai, me ya tsakaninka da wannan mutumin? Annabi ne. Kagan kana salati ka gan shi a mafarki, ko ka kai matsayin da za ka gan shi a fili, ka san shi. Wasu ma da yawa annabin ne zai musu shaida ai. Ce wannan ai wani ne jikan wani, ai nawa ne, ku tafi kawai. Sai ce ranka ya daɗe ya Rasulullahi, ba matsala, kawai sai ce. Sai zauna da mutum, ce kai me tsakaninka da wannan mutum? Shine li Muhammadin, manzan Allah ke.
Za ka kullum mu faɗa su baki Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa shita'i wa sayfi dahar zikiru Muhammadin. Haka za ka ji. Saboda haka wanda za su tambaye shi kenan shine lam yaqula fi hadha nabi. Malam ya ce ba za su ce me kake faɗa a wannan annabin ba. An kawo tambayar ne mu ba mata saboda kada ya gane annabin ne. In bai gane annabi ba ne ya shiga uku ya lalace. Allah ya kare mu. Shi yasa sai kawo shi da lafazi cewa rajuli a rajuli, saboda ibtilai jarraba ce. Fa ammal mu'minu, amma mu'mini daman shi mu'mini wanda ya yarda da Allah ba, ya yarda da manzon Allah, duk abin da annabi ya faɗa ka ji ka yarda, duk gaibobi da manzon Allah ya faɗa kada wani zai rikita ma hankali ya ce ya ra'ayi haka, duk abin da annabi ya faɗa ka ji kawai. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatan, ko wala mu'minatin ne. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Annabi idan yayi kace ka yadda, fa ma qadal hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam uridu wa lam aha wa lam aha. Saboda haka mu'mini fa yaqulu sai ce a yo wannan ai ashhadu annahu Abdullahi. Ai wannan shine Muhammadu Abdullahi dan Abdullahi Abu Abdullahi. Ai tuntuna ke ga mana shi a gurin majalisar Maulidi, shi muka fi iya hawa, tarihin sa muka fi kwarewa. Ai shine Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi man rama zalika sabbihi huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Ita shine Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. Fa yuqalu lahu, to sai waɗannan mala'iku su yi muzurai, sai su ce da shi, to kai wanzur ila maq'adika minan nari, ka gaya mana manzan Allah ne dan Abdullahi Abdullahi, to ka ga gidanka can a wuta. Wanda ya ba da amsar daidai ba haka za ka gaya masa. Wanda ya ba da amsar daidai ya ce manzan Allah ne, ya gane manzan Allah ne, to zai ce ka ga gidanka can a wuta. Kada abadalaka Allahu bihi maq'adan min aljannati. Amma ba wai dan ka shiga muka nuna ba, da baka amsa cewa manzan Allah ba ne, da wancan gidan za ka shiga a wuta. Amma yanzu tun da ka yarda Annabi Muhammad ne bawan Allah, to Allah ya canza ma wancan gidan da wuta, yanzu kai dan aljanna ne. Shikenan ai ta sha. Duk wanda aka masa wannan tambaya ya cinye, to shine wanda ya cinye jarabawa. Amma dan ka cinye jarabawa da yawa ta duniya baka ji wancan ba, an faɗi. Saboda haka sai ce to Allah ya canza ma shi, yanzu gidanka ga can ya ga na aljanna. Kada abadalaka Allahu bihi maq'adan min aljannati fayarahu ma jami'a. Wannan mumini sai ya gano gidansa na wuta din kuma ya gana aljanna. Amma fa gidan wuta din an bawa kafirai, su kuma yan aljanna daman yanda abin yake, kowane mutum yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Idan muminai sun shiga aljanna, shine Allah yake faɗa a haƙƙinsu cewa ulaika humul warisun alladhina yarsuna al-firdausa. Su muminai su ne masu gado wanda suke gaje aljannar firdausi, su cinye da mukaminsu da mukamin yan aljanna da mukamin yan wuta, da gidajensu na asali da kuma gidajen yan wuta da aka ajiye musu ko za su shiga aljanna. Su kuma yan wuta su je can su hada da jin namu, duk an ban musu, ba ma so. Yau su je can gidan wuta su haɗe har namu, ni dai na ban musu. Yawa Allah su je can su karɓa, mu haɗe har nasu mu gaje nasu. Shi ne abin da wannan hadisi na sayyidina Rasulullahi. Wannan fa duk gaibobi ne manzon Allah yake faɗa, abin da za a yi, za a yi, za a yi, za a yi, mumini yadda. Saboda haka abin da za su gaya masa kenan. Wa ammal kafiru, amma kafiri, awul munafiqu ko munafiqun, munafiki kenan. Ka san shi munafiki yana can ƙarƙashin kasa ma, sai an tono kafirai, an tono sai a sa shi a kasa, sai a ɗora kafirai a kasa, sai a babba ta babbaka. Ta to ai munafinci yayi, zo yayi da fuska biyu gaban manzo Allah, shigar rigar musulunci yayi, duk abin da aka ce annabi ya faɗa sai ya dinga waige waige, wai anya kuwa ai yanzu a cikin zamani ake. To zamani, ai annabi ne zamani, annabi ne kullun sabo alaka mata mala. Saboda haka kafiri ko munafiki.
Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli? Wai me ya tsakaninka da wannan mutumin? Manzon Allah ne a cikin kabarin, amma ka shi rajul, kamar da dai magana ta gabata, ana nuna manzon Allah ne a ce ar-rajuli, ba za a ce annabi ba, dan kada ya saci amsa ya faɗa. To munafiki ko kafiri sai ya ce mai fa yaqulu, sai ya ce la adri, ai ban gane ba. Ai ko za ka gane wallahi, baka gane ba. Annabi mala'ikun da aka ba gane annabi ba. Abin da kafiri zai ce kenan ko munafiki, la adri, kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, ni dai kawai abin da mutane suke faɗa shi nake faɗa. To wallahi musulmi ya takaman dan ka daina bin yanyan nan rudu, ka zo a gaya ma girman annabi, a gaya ma tsantsar girman annabi cewa fawqaka Allahu wal baraya wara'u, Allah kaɗai ne gaban annabi, amma duk wata halitta tana bayan manzo Allah. Ka yadda cewa shine ma yanzu anil hawa, baya furci a kan san zuciya. Ka yadda cewa hubbuhu huwa dinu was sala, sansa shine addini, shine gyaruwa. Ka yadda cewa sansa shine imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Manzo Allah ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da 'ya'yansa, fiye da iyayensa, fiye da karan kansa, fiye da komai nasa. Ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayusab. Sai ka so annabi fiye da babarka, fiye da babanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da dukiyarka, fiye da karan kanka, sannan ka cika imani, ka cika mai imani, kamar yadda ya gaya wa Sayyidina Umar dan Khattabi. Kuma Sayyidina Umar dan Khattabi ta ina son ka fiye da kowa, fiye da komai, iya ban da raina. Ya ce ahab da saura kai, ai sai ka so ni fiye da ranka. Sai na Umar ya sake dawowa ya ce to wallahi yanzu ka ga Rasulullahi ina son ka fiye da kowa, fiye da komai, fiye da rai ɗin nan ma nawa. Sai ya ce al'ana ya Umaru. Ba haka ake so. In dai ka ji kana son wani abu fiye da soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba kai imani ba, sai ka fifita manzon Allah fiye da kowa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da ƙaunar annabi, mu samu ƙaunar annabi fiye da ƙaunar kowa, fiye da ƙaunar komai. In Allah ya baka wannan arziki shikenan. Eh to ko sai ka bi waɗanda suke son annabi da irin yadda ake koya ma ƙaunar annabi, ka kwana da shi, ka tashi da shi, kullum ya zama na ambatansa kake, domin alama ce yawan ambatan manzon Allah alama ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda man ahabba shay'an, man ahabba shay'an aksar min zikri, wanda ya so abu to zai yawaita ambatansa. Salati ko taslimi alal hubbi ayati, alal hubbi ayati, haka Shehu Islam ya gaya ma, ya ce alaihi salatu lillahi summa salamu, salati wa taslimi alal hubbi ayati. Yawan salatin da nake wa annabi da taslimi wallahi alama ce ta ni mai ƙauna annabi. To shine wato abin da shi munafiki sai ya ce ai irin yadda mutane suke faɗa ni kawai dan innar dudu ne, abin da na ji ana faɗa ko da shi haka annabi bai san gaibu ba, shi kaga ya yarda kenan. Dan shine abin da na ji mutane suna faɗa ko. To amma idan ya shiga cikin masu ƙaunar manzon Allah sai a lasa masa ƙaunar annabi ya ta zauke ciki. To Allah ya raba mu da inda rubutu. Abin da ake nema ga mutum kada ya zama ɗan amshin shata, kar ka zama ɗan amshin shata ana ga ta malam ɗan inda rubutu kawai. Kana ta ganin kana ta tinkawo da sallah ko azumin ka ko karatunka, amma da an ce annabi mai daraja kaza ne ka dinga waige waige. Karatu a nan ba zai amfana da kai ba, dan kaga a kabari ne ba Qur'ani za a tambaye ka ba, sai Qur'ani za a tambaye ka. A kabari ba sallah za a tambaye ka ba, manzon Allah za a tambaye ka. A kabari ba aikin hajji za a tambaye ka ba, manzon Allah za a tambaye ka. A kabari ba zakka za a tambaye ka ba, manzon Allah za a tambaye ka, inji manzon Allah. A sha ba kanka ruwa malam, eh sha ba kanka ruwa, eh shine abin da yake faɗa nan. Yace hadihi qawlatul munafiqi, wannan faɗin munafiki ne. Wa in kana musliman fi zahiri, ko da ku a zahiri musulmi ne, ya sa rigan musulmi, Ai da yawa akwai waɗanda sun sa rigar musulmai amma munafukai ne. Domin ga wata ka'ida, sai mutum ya kansa hisabi. Shi annabi bai bar alamomin imani ba, duk sai da ya dinga bayani. A inda manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so sauran yan uwansa musulmai abin da yake so kansa. In dai mutum so yake kullum a ce shi shi kadai, to ya saki ka'idar imani. Ka so wa mutane alhairi kamar yadda kake so wa kanka, shine imani. Yana daga cikin alamun imani kunya. Kada mutum ya ce ai shi kansa a waye yake, ai yanzu ba zamanin kunya ba ne, to kana alamtarwa ne baka da imani. Domin innal haya'a wal imana qurina, idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Da imani da kunya a tufke suke a guri ɗaya. In mutum ya ce ba shi da kunya, to ba shi da imani ne. Yana daga cikin imani mutum yake barin abin da bai shafe shi ba, kada yake sa ido a cikin mutane na nemo laifukansu, ka yi musu fatan alhairi. Domin shi mumini yana karɓar uzuri, amma shi munafiki laifi yake nema. Allah ya kare mu. To wannan faɗi ne wanda zai ce bai sani ba, musulmi kenan munafiki. Wa amma kafiru, amma shi kafiri fala yaqulu zalika. Shi kafiri ba ma zai ce ai ni abin da nake faɗa annabi irin abin da mutane suke faɗa ba ne. A'a, shi kafiri ana tambayarsa me tsakaninka da wannan mutum, sai ya yi ɗin ya ɗauke wuta. To akwai gudumomi a hannu, yawa sai ya sha mamaki. Shi ne abin da hadisin yake cewa. Ya ce a wato fa yaqulu la adri kuntu aqulu kama yaqulu nasu. Fa yuqalu, sai a ce da shi wannan la daraita, ba kwa za ka gane ba, wala talaita, ba kwa za ka karanta ba. Wata fasara kenan wanda yake faɗa a nan cewa bi kalbil wawi ya an shine la daraita, ba za ce la darauta ba, izdiwajan ma daraita shine ba za ce la talauta ba. Ko kuma du'a alai, mummunan addu'a suke masa. Ba kwa za ka gane ba, ba kwa za ka karanta ka fahimta ba. Ai la kunta dariya, kai ba mai ganewa ba ne, wala taliya, da ka zo duniya ba gane darajar manzon Allah komai ba. Da la ilma da ake karanta ta kai ba kyau. Eh, ana gaya ma Allahumma salli ala man kana tuzillu gamamatu, Allahumma salli ala nabiyyir rahmati, Allahumma salli ala shafi'il ummati, Allahumma salli ala kashifil ummati, Allahumma salli ala mujlil zulmati, Allahumma salli ala mun ni'mati, Allahumma salli ala mutir rahmati, Allahumma salli ala sahibil hawd al mawrud, Allahumma salli ala man huwa fi sama sayyidina Muhammad wa fil ard sayyidina Muhammad. Haka ai ta faɗa ma darajojin manzo Allah, amma wani ya ce duk a waɗannan da ta bai to wala talaita kuwa ba za ka karanta tun da ka zo hannun, to ba za ka baka dama ka karanta darajar annabi. Malam, idan kana so ka gane darajar manzo Allah, ka shiga cikin littafin Ashfa, ka shiga littafin Alburda, ka shiga littafin Naibatul Garra, ka shiga littafin Hamziya, ka shiga littafin Dalailu, ka shiga littafin haka yake yi. Sannan idan ka ga haka, to Qur'anin gaba ɗaya ka kalle shi tun daga alhamdulillah zuwa min jannati wan nasi, sai ya nuna ma kiman manzon Allah. Mu a yanzu wallahi duk ayat da muka gani alqur'ani annabi take gaya mana, girman annabi take gaya mana. Kaka gaya mana akwai inna qaruna kana min qawmi Musa wa ga alaihi, girman annabi take nunawa. Kar ka gaya mana inda Fir'auna yake cewa ana rabbukum al'ala, duk girman annabi take nunawa, duk girman manzon Allah ne. Saboda idan an gaya ma Fir'auna ya karyata annabi Musa, Allah ya yi ragarga da shi. Gara ai bayani ko kada wani ji an ce in ka ji maganganun Fir'auna mu suna tuna mana girman manzon Allah ne. In ka ji maganganun Hamana ko Karuna, duk mu girman annabi suke tuna mana. Abinda ake nufi, Fir'auna idan ya gama tabararsa da kangarewarsa, sai Allah ya hallaka shi. Wa ya ja da shi? Ya ja da annabi Musa ne. To ashe kenan wanda duk ya ja da annabi Muhammad shi ya wulaƙanta fiye da Fir'auna.
Kaga kenan in ka kalli rigimar Annabi Musa da Fir'auna, wulakantuwar da Fir'auna yayi saboda ya ja da Annabi Musa ne. To ko duk wanda ya ja da manzan Allah sai ya wulaƙanta fiye da yadda Fir'auna ya wulaƙanta. Kaga kenan kissa Fir'auna ta tuna mana girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ala sabilil misali. Yawa, shi annabi bin sa ake. Shi kuma manzo Allah in ya abu ba cewa saboda kiyaya, shine wanda yake wa shaida da kansa. Allah ya yarda da shaidar annabi da kansa. In ba manzon Allah babu wani mutum da zai wa kansa shaida da kansa kuma Allah ya karɓi shaidar sai manzon Allah. Ina misali, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Wannan aya karanta ta ka fahimce ta mai saurare. Idan an je filin kiyama duk za a tattaro al'umma tun daga na farko har na ƙarshe. Kowane manzo sai an zo da al'ummarsa. Sai Allah ya zaunar da tsayar da manzan ya kira al'ummarsa, kayi al'ummar manzo ne, manzan nan ya zo muku? Sai su dinga cewa ma ja ana min bashirin wala nazir, ai mu ba wanda ya zo mana. Shi kuma manzan sai Allah ya saboda shi Allah a alƙali zai tsaya a filin kiyama. Shi ko alƙali baya shaida, shi alƙali baya shaida, shi ko Allah a alƙali zai tsaya ya tsayar da manzo izo da mutanen manzan. Kai al'umma, wannan manzan ya zo muku? Zai ce ma ja ana min bashirin wala nazir, ai ba wani mai bishara da mai gargaɗi da ya zo mana. Sai Allah ya dubi manzan ya ce to ka ji abin da suka ce. Sai ya ce Allah wallahi na kaga ba Allah ba ya sani, amma zai ce Allah wallahi na zo. Zai ce a to ni dai kaga ya sani amma ba zai karɓi shaida. Kai wa shaida ka? Sai ce shaida ta mutanen Annabi Muhammadu. Wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula shahida. Sai mu zo mu ce eh kai wannan annabin manzo ya zo muku, ƙarya kuke, annabi manzo ya zo muku. Ku a ina kuka san haka? Sai mu ce mun karanta a cikin Qur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka. Shikenan Allah sai karɓi shaidar mu. Shine ummatan wasata litakunu shuhada'a ala nas. Mu ne masu ba da shaida duk wasu kangararrun al'ummatai a filin kiyama, tun da kan mutanen Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, duk sauran manzanni, mu za mu zo mu ce Allah waɗannan mutanen annabinsu ya zo musu, ƙarya suke, a sa su a wuta. To da ƙarshe shi ne waje na duka ala haula shahida. Da ƙarshe shi kuma manzan Allah shi zai shaida akan kai kuma za kai kuma ka zo, ya ce na zo, na zo. Ko da sun kafirai sun ci annabi gaba, sai ya ce faɗi shaidar ka na yadda. Waje na duka ala haula shahida. Wacce na suratul Baqara take, wannan a suratul Nisa'i. Waje na duka shine wanda zai shaida shi kaɗa ne, ba wani wanda za ka kira ya wannan shaida. Haba kai saka zo ka ce za ka gaska, za ka ƙarfafa annabi a gaban Allah, abin da Allah ya ce wa rasul bai zikra rabbuka fatara ba. Wajina bika ala haula shine wajina bika shahidan ala haula. Waɗannan al'umma kai za ka ce in ka ce kawai ka zo na yadda, ni da kai na yadda. To shi kaɗai ne yake wa kansa shaida da kansa. To shi sa ake so a saba ma da shi, a saba ma da manzan Allah. Alaka ta malam, kada sai ruwa ya kare wa ɗan kada, kuma in ruwa ya kare wa ɗan kada ba kaga kama shi za yi. To shine wato abin da ake so kullum a gaya ma girman sayyidina Rasulullahi. Mu ba da gaba ta malam kullum maulidi muke. Baka ji a kullum ai me maulidi? Faɗin manzan Allah shi yake kira maulidi. Mu haka muka fahimta. Shine wato shine fa yuqalu la daraita wala taraita, shine muke ciki ai ko shine ai la kunta dariyan wala taliyan aw ikbaru bi halihi, ko kuma barazana suke masa in an ci la daraita. Wai da aka tambaye shi matsayin manzon Allah a kabari, me tsakaninka da wannan mutumin? Sai ya ce la adari. Sai ya ce a la daraita, ba ma ka san shi ba, ka zo mana nan ka ce baka san annabi ba, baka san shi ba ko?
Subhanallah.
La daraita, an mu za ka gaya baka san shi ba, to za ka ci za ka ci za ka in ma zaki ne ai da sauƙi. Wala talaita, yanzu kai duk duniyar.
Shine wato ko labari suke bayarwa. Ai la alimta bi nafsika, baka san darajar annabi da kanka. Wala tabi'ta ulama, me kake baka je gurin malamai ba, ko gaba kake da su saboda ba sa ba da kuɗi? Baka san inda ake karatu a gaya ma girman annabi ba? Haka za su gaya masa, zare masa ido. To alaka wata malam, zare ido ko wani sojan duniya ne, ai ko tashi hankali. Ballantana sojojin Allah, su ne mala'iku. Baka je ka bi malamai ba. To wayu durabu mabani limu yahudi ne, sai a dakar. Eh, shine wayu durabu. Ai ba ma a dakar ba, ai ta dukansa ne, ko kuwa ba bi limani ba ne fi'ilin. Wayu durabu, sai a ci gaba da dukansa bi maɗarika, da gudumai, ba da guduma ba. Eh, shine wa fi riwayatin bi madarqatin, a wata riwaya da katuwar guduma za a dake shi, min hadidin, ta bakin ƙarfe. Idan mala'ika ya ja da baya, ya ja da baya, ya ɗauki guduman nan sai ya daki kunnensa. Kaga kuma ba a mutuwa a lahira. Da a duniya ne duka ɗaya wannan mutuwa zai huta, amma ba za a mutu ba. Ita lahira ba a mutuwa. Don kamar yadda za mu samu a nan gaba, in ma mun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, za a zo da mutuwar. Allah ya ce a zo da mutuwa da ranta. Sai a tambayi yan wuta, kai yan wuta, ga mutuwa, kun gane ta? Ce sun gane ta. To me kuke so a yi wa mutuwa ne? Sai yan wuta ce a batta ta rayu, a bar mutuwan nan ta rayu a lahira. Wai dabarar su ko da za ta zagayo ta ɗauke su su huta. Sai Allah ya ce to na ji maganar ku, bari koma mu tambayi yan aljanna. Sai a tambaye mu irin su muni ku a bare daga shi alaga ta malam. To ka yau kanka fatan wuta, mahaukacin ina ne kai? Sai a ce to kai ku yan aljanna ya kuke so a yi mutuwan nan? Sai mu ce a kashe ta, a kashe ta. Yi ne hikima ku? A to ma kashe ta, ai mu ba ita kawai, muna nan dindindin. Sai ce to ta taku nake yi. Sai a turmishe ta, ita ma mutuwar a kashe ta, haɗa ta da mutuwa, ita ma mutuwa ta gamu da mutuwa. To ka ji abin da za a yi. Alaga wata malam, Allah ya sa mu cikin aljanna. Darbatan, duka za a yi masa, fa sihu, sai ya kwalla ihu, shine sihu ko? Sai ya kwalla ihu, sai hatan wani irin ihu, ya sama'uha man yali, duk wanda yake kusa da makabartar yana ji. Duk wata halitta da take makabarta tana ji. Eh, gairar sakalai ne, banda wasu nauyaya guda biyu, shine mutum da aljan. Mutum da aljan baya jin wannan kukan na cikin kabari. Amma idan kana zuwa makabarta wani lokaci, alaga wata malam, ka kula da kyau, za ka ga wani lokaci tumakai sun fita a guje. Kadan dinga zuwa makabarta, alaga wata malam, an akwai makabartar da tumakai suke shiga, na ga wani lokaci ba gaira babu dalili tumakai sun fita a guje. Duka in ya kama gabanki, duk suna jin wannan dukan da ake yana ihu. In ka ga tinkiya ta fita a guje daga makabarta, kai ma ta ka a guje ko ta ji ma abin da muke ba, daga wata malam, don kai ba za ka ji ba. Mutum da aljan ba za su ji wannan ba. Abin da manzo Allah ya faɗa ke, ko kuma al-insu wal jinnu li siqil al-ardi bihi ma, saboda sun nauyaya ƙasa, su ba za ji. Wannan hadisi da muka karanta, ala gafarta malam, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaita, Imam Muslim ya rawaita, Abu Dawud ya rawaita, Nasa'i ya rawaita, Imam Tirmidhi ya rawaita. Shine rawahu al-khamsatu, hadisai ne guda biyu. Ana Asma'a radiyallahu anha qalat inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam hamida Allah wa athna alayhi thumma qala ma min shay'in lam akun urituhu illa ra'aytuhu fi makami hadha hatta al-jannata wan nar, fa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum مثل أو قريبا من فتنة المسيح الدجال، يقال ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو الموقن فيقول هو محمد رسول الله، جاءنا بالبينات والهدى فأجبناه واتبعناه، هو محمد، هو محمد، هو محمد. فيقال نام صالحا، قد علمنا إن كنت لموقنا به. وأما المنافق أو المرتاب فيقول لا أدري.
Sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu. To zaka ci kwa. Rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Hadisin nan da zamu karanta daga Sayyida Asma'u ne, Allah kare da gare ta. Tace innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hamidallah, wata rana manzo Allah zai huɗu ba sai ya gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, wa thana alaihi, yayi yabo ga Allah. Thumma qala, sannan manzo Allah bayan yayi wannan yabo na huɗu ba, wato a salatin wato kusuf ne, lokacin sallar kisbewar rana ne manzon Allah ya wannan huɗu ba. Da manzon Allah ya wannan huɗu ba ya gode wa Allah iya be shi, sai ya ce da jama'a ku saurara, za a yi magana ta gaibu kenan. Sai fa yarda shi ba lamarin manzon Allah sai dai yarda. Ya ce jama'a, ma min shay'in lam akun uritu, a yanzu dai da nake gaya muku da na tsaya a gaban nan naku, babu wani abu wanda da can ba a nuna mun ba illa ra'aitu, amma yanzu Allah ya nuna mun kaf ɗin abu. Duk wani abu Allah ya nuna mun shi, ba wani abu da Allah bai nuna mun shi ba, in ji manzon Allah. To kuma an ce maka manzon Allah san gaibu kana wage wage saboda munafunci. Wa ya nuna masa gaibu? Ba Allah bane? Gaibu ne bata san bata kai manzon Allah ba. In ba gaibu bata kai manzon Allah ba, to annabi ya santa kuma ya bi ta. Saboda haka yace babu wani abu wanda ban taba gani ba sai yanzu yanzu an nuna min shi. Fi maqami haza, wallahi a gurin nan nawa na ga komai, an nuna min komai. Manzon Allah kenan. Hattal jannata wan nara, manzon Allah yace har wuta da aljanna din na gani, kuma na ga abin da yake cikin wuta da aljanna, din na ga yan wuta kuma na ga yan aljanna. Aiki sai da Rasulullahi daga tumala. Wa uhiya ilayya, kuma an yi wahayi gare ni, annakum tutanuna fi quburikum, za a fitine ku a cikin kabarin. An gaya mun haka, kowa ya shiga kabari sai an fitine shi. Shine bisu ali wal azabi, za a yi tambaya kuma za a yi azaba. Shine da yake faɗa yace mithla min fitnatil misla qariban, misalin kusa da min fitnatil masih dajjal, wato da fitinar shafar dujjal ko qariban yace kowa, wato ko din daga mara wace ce marwacin hadisi ita ce wato Asma'u kenan. Saboda haka yace za a jarrabe ku. Yuqalu, abinda za a gaya mutumin da yake cikin kabari an tashe shi, za a ce ma ilmuka bi hadha rajuli, kai me tsakaninka da wannan mutum da muka kawo cikin kabari? Manzo Allah kenan. Kuma wallahi Allah gaba ta malam ana akwai wani matsayin manzo Allah ba. Mun sha gaya muku kwakulo wani ba cikin hadisin nan. Wato wani lamari ne na manzon Allah da tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah. Lamarin manzon Allah sai Allah. Wato abinda nake so da kwakulowa da shi, a lokacin da manzo Allah ke hadisin nan cewa duk wanda ya mutu annabi ake kaiwa kabarinsa. Wai da ya gama hadisin nan daga nan kawai tafiya lahira ya kokka ya rayu bayan hadisin ya rayu. Kaga kenan ashe a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye, bayan ya faɗa hadisin nan, to fa duk wanda ya mutu daga kafiri ko musulmi ko munafiki ko mumini, kowa ya kabarinsa sai an kawo masa manzon Allah kabarinsa. Kuma a lokacin a duniya mutum ɗaya ne zai mutu a lokaci lokaci da mutane ne da yawa za su mutu a lokaci da ɗaya. A lokaci guda mutane da yawa za su mutu. Ga annabi a Madina, ga annabi a gaban sahabbai, kuma ga annabi a kabari ana imtihani da shi. An gane karatun nan ko? Saboda a nuna ma annabi daban yake. Kuma mutum ya gare ta ya kafuta. Allah ya kare mu. Annabi ya ce za a bujuro da Annabi Muhammadu, ga kuma Annabi Muhammadin a zaune, kuma ga shi can a kabari. Tun da gashi a zaune a cikin sahabbai, kuma gashi can a kabarin Awwalu da Sani da Salisu da Rabi'u da Kamisu da Ashiru da Mi'atu in akwai. Duk a cikin kabarurruka an bujuro, the same time ake yin tambaya, kuma ga annabi a gaban su. To annabi nawa ne? Ɗaya ne. Fa sha'anuhu sha'anun ajib. Karatu ne nan na kiwo. Yawa, saboda haka yace idan aka bujuro da annabi kabari, fa ammal mu'minu, amma shi mumini, awul muqinu, ko kuma mai sakankancewa da Allah, fa ya kula sai ya ce a'a, a ni za ku tambaya wannan? Ku mala'iku yanzu ni za ku tambaya wannan?
Ni da nake salati taslimi a gare shi kullum, ni da na gaskata shi. Kai bari in gaya muku, huwa Muhammadu. Wannan dai ai Annabi Muhammadu ne, ai shi ne a nan a gabana, Rasulullahi. Ja'ana bil bayyinati, amma ba ku sani ba ku kuma mala'iku, shi ya zo mana da hujjoji, wal huda, shi ya zo mana da shari'a, yana gaya mana shari'a da hujjoji. Fa ajabnahu, sai muka amsa masa, wattaba'nahu, kuma muka bi, wato biyayya kenan. Huwa Muhammadu, huwa Muhammadu, huwa, ina ba gaya muku, shine ba Muhammadu, shine Muhammadu, shine Muhammadu. Salasan hasu yana mumini ya maimaita. Fa yuqalu, sai a ce da shi, sai malakun su ce da shi, kai amma wato Allah ya tarba garin Kanono. Eh, Allah ya tarba garin Kanono, bawan Allah. Eh, Allah ya maki dan dogo, Allah ya maki dakatar. Sai su ce da shi, to abinda za a yi, kai bawan Allah da ka gaya mana wannan Annabi Muhammadu ne, nan ibaccinka mun baka lafiya. Eh, lafiya lafiya, ranka ya daɗe, salihan, mutumin kirki. Kada alimna, hakika yanzu mun san in kunta la muqina bihi, wallahi kai mai imani da Annabi Muhammadu, kai mai imani ne da shi, ka su kanka ji da duk abin da ya kawo. Wa fi riwayatin, wata riwaya za a ce na kai bacci, Allah gafarta malam, kanaumil arusi, kaman baccin sabon ango da ya auren soyayya, ya hau kan katifa mai laushi, ga bulo mala, ga amarya tana ƙaunarsa. In ya kama bacci ba wanda zai tasar da shi ko la yuqizuhu illa ahabbun nas ilayhi. Idan ya kama bacci ba wanda zai ce ya tashi daga bacci sai wanda ta fi soyuwa a gare shi. Wace ce? Hajiya amarya. A san wannan karatun a karatun gawaidi na taɓa tambaya wani bawan Allah. Ta ga je an zo tambayar kabarin nan, in mumini ya amsa yana baccin ango da amarya, ba wanda zai tashe shi sai wannan, sai mafi soyuwa gare shi. Sai na ci alaga mata malam, wai a ganin ka shi ango wace mace ce ta fi soyuwa gare shi? Sai ce uwarsa. Na jawa baka ci ba wallahi, alƙur'an baka ci ba. A nan ba magana uwarsa ake ba, dama an san da uwarsa, ai an san da wuyan buri. Wacce fi so ita ce matarsa, amaryarsa. To haka za su gaya masa yi bacci. To suka ga wani kabari sai ya ci gaba da baccinsa kawai. Kula ya ce la adari, ni ban gane ba. Kai samitun nasa ya kulu na mu dai wanda wai abin da ya ji abin da mutane suke faɗa shi ya ji mutane ya san haƙoƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wai fa qultu, da na ji ana faɗa ni ma sai na faɗa. Haka inna rududu kenan. Yanzu komai aka faɗa manzon Allah kawai sai ka yadda. Shi fa manzon Allah na daban ne. Shi fa manzon Allah yana daga cikin matsayin da Allah ya bashi.
Allah.
Allah ya daura masa aure ba gora ba alewa ba waliyi, ba wanda ya je gurin ɗaurin auren. Ballantana wani san gira ya ce kuɗin sadaki kaza ne. A halar Allah ka daura auren. Falan ma kaza zai tun min hawa taran sawwajana ka hali kai la yakuna alal mu'minina harajun. Ko ba haka haka ba? Yana daga cikin kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ce annabi yana raye, alaga wata malam, idan annabi yana son matarka ta sake ta, Allah ya bashi wannan, amma bai yi ba kuma domin matsayinsa ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin matsayin manzon Allah, idan kana sallah ya kirawo ka dole ka amsa, ko ka yi raka'a ɗaya ko ka yi raka'a biyu ko ka yi raka'a uku, manzon Allah ya kirawo ka in yana raye dole ka amsa. An baka amsa ba kace ai Allah kake bi, to Allah ya lalata sallarka, Allah baya son sallarka, dole ka amsa. Yana daga cikin matsayin sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama mata tara, ba wanda aka bashi daman mata tara sai manzo Allah. Yana daga cikin matsayin manzo Allah, matar manzon Allah uwar kowane mumini shi, ko baya duniya ba za a aure ta ba. Kuma idan manzo Allah ya saki mace a rayuwarsa, wai malamai suka ce sun yi saɓani, wani ya iya aura ko wani ba zai iya aura ba. Mafi ingancin magana ba za ka je ka auri matar manzo Allah ba. Yana ne ce a don muna raye kace za ka auri matar annabi, dukan ka zabi wallahi.
Ƙara lafiya.
Annabi ya saki mace kace za ka auri matar annabi. To wannan matsayi ne na sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Rawahu Shaykhani, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaita, kuma Hanna Sa'i shi ma ya samu wannan hadisi.
عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا مات قرب عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال: هذا مقعدك حتى يبعثك الله يوم القيامة. رواه الخمسة إلا أبا داود. Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare yadda gare su, daga Annabi Muhammadu, manzo Allah ya ce: inna ahadakum, kowane ɗaya daga cikin ku, idza mata, in ya mutu, aka gama masa tambayoyinsa a cikin kabari, quriba alaihi maqaduhu bil gadati wal ashi, safiya da yamma sai an dinga kawo masa gurin zamansa yana ɗanɗanawa. In kana min ahlil jannati fa min ahlil jannati, in dan aljanna ne to dan aljanna ne, wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar, in dan wuta ne dan wuta ne, Allah ya tsare mu. Fa yuqalu, a dinga cewa wannan mutum: haza maqaduka, wannan shine mazauninka, hatta ya ba saka Allah, har lokacin kiyama da za a zo a daɗa taro saboda girmama annabi. Ranar tsayawa su ita ce ranar kiyama, ana kiranta yawmut tagabuni, ranar kamunga, ranar wasoso kenan. Ita kiyama tsayawa za a yi a tattaro farko da ƙarshe, Allah ya tajalli da sunansa na almuntaqimu, ba sani ba sabo. Annabawan Allah, manzanni, ulul azami, a ce su je su lallama Allah, su ce ba za su iya ba, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa. Kowa aka ce je lallama Allah, ta zai a'a wallahi ba zan iya ba. A ƙarshe dai a tafi gurin sayyidul wujudi, manzon Allah kenan. To manzon Allah ya je ya lallama Allah, Allah ya ce duk abin da kake so an baka. To kuma mutum yana kin annabi a ranar fa, kaga ai buru buru ta kare. Fa ya waya man amsa Muhammadu masmuhu lada yawm hasharil jinni wal insi wal wash. Shi kabari masauki ne, wani reception ne da ake ajiyewa kafin aje a ɗanɗana duka, in daɗi daɗi, in wahala wahala, Allah kare. Shine maq'adin shakhsi, wato kamar yadda dai karatun ya faɗo. Wannan a hadisi Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i sun rawaice shi, Abu Dawud ne bai same shi ba. Sai kuma ka ji yadda aka Allah ya bar mu ƙaunar manzon Allah. Ƙaunar manzon Allah kuwa kana ji kullum ka daga gaskata shi ka bi shi. Za mu tsaya a nan saboda yanayin duban lokaci. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraron mu a da kake kana sauraron wannan karatu yanzu kai tsaye, ko ta shafinka na Facebook ko ta na YouTube da kake sauraron mu, ko wanda za ka samu a nan gaba ta hanyar dandalai na isar da saƙon manzo Allah na WhatsApp da sauransu, daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano, arewacin Najeriya kenan ko. In kana neman ƙarin bayani cikin abin da ba gane ba, mai sauraron mu, ka iya tuntuɓar mu akan lambar waya ta 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.